Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu San Masarautunmu. Tare da ni Abdurrauf Abdullahi, wato Baban Asharaf. Ku ci gaba da kallon mu a Hijira TV a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Yau mun kai ziyara.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster, sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Kamar yadda na gaya muku cewa mun zo ziyarar Hajiya Maryam Abubakar, wato jakadiyar Afirka, Peace Ambassador, ko in ce Ambassador na United Nations Peace, da sunan shi ma ne? Tuna min, masu kallo, ku tuna min abin da kuka gani a baya a cikin taron da aka yi, ya yi kamar cewa ni na manta. Cewa yanzu ta zama ambassador Na ainihin Afirka, wato jakadiyar Afirka kenan, kamar yadda kuka gani a cikin taron da aka yi a Najeriya. To, yanzu ga mu muna tare da ita, kuma za mu ɗan tattauna game da abin da aka yi a can, ya abin ya kasance da kuma tafiyan su, an je lafiya kuma an dawo lafiya. To, Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To.
To, shin ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ina gaida masu jina duka cikin Hijira TV, ina gaida kowa. Ina gaida al'ummar musulmai na duniya duka. Shin ce ma kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, Hajiya, cikin shekaran jiya, ko in ce kwanan nan ba da jimawa ba, an gayyace ki a Abuja wajen taron sarakuna na Afirka da aka yi. To, kuma sannan mun ga Allah sa kin je lafiya, kin dawo lafiya. Hajiya, da aka je Abuja, ya kika ga tarban da aka yi miki Abuja, ya ya kasance?
To, shin ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gaida sarakai na na Abuja duka baki ɗaya. Ina gaida sarki na kuma sarkin Wangarawa da sarakai Wangarawa duka da magajiyoyi duka. Allah ya aje mu duka lafiya. To, na gaida al'ummar musulmai kuma na duniya duka baki ɗaya. Gaskiya Abuja wallahi sun tarbe mu da kyau. Sun tarbe mu fiye da yadda muke tsammani. Sun yi muna tarbo mai kyau, tun airport aka tarbe mu, muka zo gidan sarkin magani, wurin kuma aka gwada muna tarbo kuma da ya ci uban na airport. Isa godiya muke, muna yabon su ne, mun gode musu kuma Allah ya saka musu. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu, Allah ya saka, saboda su yi muna fiye da yadda muke tsammani. Isa mun gode musu.
Hajiya, na san tafiyan nan ba ke kaɗai kika yi ba.
Haka ne.
Akwai sarakuna da dama da aka gayyace su. Kuma lokacin da kuka sauka, gaba ɗaya kuka tashi daga nan Ghana, sarakunan kuka sauka Abuja, ko kowa da ya tafiyar shi daban-daban ne?
Eh, gaskiya sarakunan dai na ce sarakunan da ni na tafi da su, su ne ni da su muka yi tafiya tare. Amma kowa da tafiyan shi. Saboda gaskiya mun je mun iske waɗansu daga Abuja. Akwai wanda suka je kwana 2, akwai wanda suka je kwana 3 cikin program ma. Amma mu dai mun tafi gaba ɗaya ne. Ni da fadawa na da 'yan'uwaye na da sarakunan da suka rake ni, ni da su duka mu dai mun gama muka tafi tare da abuyoyi na.
Kenan kun daga nan ke kaɗai kin je da mutane sun kai kamar biyar?
Mu da muka je gaskiya dai mu 19.
19?
Eh, mu 19.
Duka ƙarƙashin tafiyarki kawai?
Duka ƙarƙashin tafiya na kawai.
Lalle.
Saboda mun gan soyayya ne kuma da zumunci. Saboda yau in ka gan kana abu har wani ya ji, saboda tafiya ba mu kai aka ba, amma she masoyai suka ji, suka ce, "Hajiya, ai ba za ki tafi tafiyan ga ba zamo cikin ba, za mu raka ki mu je mu taya ki murna." Mafarin da muka kai 19 kenan. Isa na gode masu duka, kuma Allah ya saka, Allah ya bar zumunci, Allah ya ba da lada.
Amin, amin. Kuma su duka sun ji daɗi, an yi musu tarbo yadda ya kamata kamar yadda aka yi miki?
Wallahi sun ji daɗi sosai, sun ji daɗi har cewa suke yi ma, "Hajiya, ai wannan kwanakin da muka yi muna kaɗan. Hajiya, ya kamaci wannan Abuja ki bari mu yi sati ne, ki bari mu yi sati tukun mu taho." Amma gashi mun je cikin kwana 2, ranar na uku mun taho. Hajiya, gaskiya Abuja ba wurin tafiya a je kwana 2 ko 3 a dawo ba ne, ya kamaci a yi sati a ji daɗin Abuja fiye da yadda muka ji. An ji daɗi sosai. Ba wanda, ko ni da kai na tahowa na ma she mini sauri. Don gaskiya an tarbe mu, an yi muna tarbo mai kyau. Sun gwada muna kamar gaskiya mu bakin su ne. Yasa mun yaba, har yanzu godiya muke gare su.
To Hajiya, daman Abuja kina zirga-zirgar zuwa Abuja dama, ko dai wannan program ne yasa kika sha'awar ki je Abuja?
Wallahi to gaskiya ni dai na taba zuwa Abuja sau guda, amma tafiya na Abuja ba na je Abuja ba ne.
Na kai Lagos ni ina neman jirgin Kano, ban samu jirgin Kano ba, shi aka ce shi jirgin Abuja. In na kai Abuja dan samu na Kano. To shi na yanka jirgi na kai Abuja, da na kai kuma na yi canji na doki jirgin Kano na tai. In ba ka ban taba shiga cikin Abuja ba, first time nake ga, kuma na ji daɗin shi.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a, kuna jin tattaunawa mu da Hajiya, wato ambassador, jakadiyar Hausa, jakadiyar Afirka, amin. Ba jakadiyar Hausa, jakadiyar Afirka gaba ɗaya. Yanzu tattaunawa da muke da ita ta yanayin yanda gayyata ta zo mata da kuma gashi ta sauka cikin Abuja, ta samu tarbo yanda ya kamata, kamar yanda ake ma kowa, an yi mata fiye da yanda ma take tunani, har ainihin muƙarraban da take tare da su, su ma sun ji daɗin wannan. Abin da muke so kenan. Hajiya, misali, lokacin da gayyata ta zo daga Abuja, kina da masaniyar cewa za a baki matsayin da aka baki kamin ki tai?
Eh, to gaskiya dai kamin te na san matsayin da da bani. Don an kira ni, an gaya mini game da ƙoƙari na da ake gan da lamarukan yadda yake tafiya, ana son a bani matsayi Abuja. Amma in Allah ya yarda za a bani jakadiyan Afirka. Na ce to ba damuwa, na gode kuma Allah ya saka. Yasa da sani na, na san matsayin da da bani tukun na tafi.
Masha Allah. To yanzu, game yadda kika karɓi wannan matsayi, matsayin nan yana da girma sosai. Yanzu kin yadda kin karɓa kuma za ki masu aiki yadda ya kamata?
Sosai. Dama aiki dai muna cikin roƙon Allah. Yanda muke yin, Allah ya kara muna kwazon yi, ya kara muna arzikin yi, ya kara muna lafiya yi. Yasa insha Allah na imani da Allah, Allah da ya bani, shi kuma zai bani ikon yin komai.
Haka ne. Farko, na san akwai wani foundation na Hajiya Maryam Foundation. Na san da shi kamar fiye da shekara ɗaya. Sai yanzu kuma sai na ga United Nations Ambassador Foundation. Kin san da zaman wannan sabon foundation da aka buɗe?
Eh, United Nations Peace Ambassador na san da zama. Saboda ina nan manyan suka kira ni from outside. Suka sanar da ni kaman game da ƙoƙarin da nake yin, game da sarakan da nake yin, sun duba, suna son su cire president daga Ghana. Ana so a ɗauki wannan matsayi a bani. Shi na ce ba damuwa. Na riƙe tun da lamarin taimakon bayin Allah ne. Ni ma zan kara in gwada musu iko da ƙarfin da Allah ya bani, in kara bayan su mu taimaka, Allah kuma ya bi bayan mu, mu yi shi lafiya.
Yasa wannan foundation ɗin ya zama duka na Afirka ne gaba ɗaya.
Haka ne.
Yanzu da wani taimakon da za a yi ko za su yi, ke ne shugaba.
Haka ne, haka ne.
Masha Allah. Mun ji daɗin wannan mukami kuma Allah ya taya ku riƙo.
Amin, amin, amin.
Allah ya taimake ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa hannu a cikin lamarin nan.
Amin, amin, amin.
Kuna ci gaba da sauraron hirar da muke tare da, yanzu ba a cewa Hajiya, sai da a ce Ambassador Hajiya Maryam Abubakar, wato Magajiya ta Wangarawa. Yanzu kuma sunan Magajiya Wangarawa ya sake hawa bisa, ya koma Jakadiyar Afirka. Yasa in na manta na ce Magajiya, na dai ce ne, amma ƙila mantuwa na yi, akwai Jakadiya da ya kamata a ce ya biyo baya. Saboda haka Magajiya kuma Jakadiyar Afirka. Ku kasance tare da mu a cikin Mu San Masarautunmu na wannan satin da muke ciki. Ni Abdulrauf Abdullahi nake cewa za mu je hutu, idan muka dawo za ku ga tattaunawa mu ta gaba tare da Jakadiyar Afirka.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, Na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Sunana Abdurrauf Abdullahi, kamar kuka sani Baban Asharaf. Mun dawo daga hutun rabin lokaci. Za mu ci gaba da tattaunawa mu ta gaba kamar yadda kuka ga sani. Ku ci gaba da kallon Hijira TV a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9:30 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Jakadiya, bayan kun sauka Abuja, an tarbe ku, an kai ku masauki. Yanzu lokacin da za a shiga wurin taron nan, na san da cewa dole a ɗauki ainihin baƙi a je a kai su wurin taro. Da ya aka tarbe ku aka kai ku wurin taron nan, ya ya kasance?
To, shan ce alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda gaskiya mun ga abin da ba mu taba gan ba. Don tun kaman ƙarfe 7 na safiya na samu labari wai dogarai sun zo, sun fi ko guda goma sha nawa, suna bakin ƙofa, suna nan suna ta kirari, suna ta jira na. Har na gama shiri na fito, suka shiga gaba muka fita. Da wannan yan algaita, yan busan nan, wallahi tarbo dai gaskiya dai yayi kyau, tarbo yayi kyau sosai. Su suka leading mu, suka fita da mu har suka kai mu wurin program. Muka je kuma wurin program lafiya, aka fara da mu kuma lafiya. Isa tarbo dai gaskiya yayi kyau.
To, ai mun ga an baki sandar girma, Da alkyabba. Waɗannan a can aka baki ko daman da su kika je?
Wallahi gaskiya ni sandan ni da kai da na gani shi na ce a wurin suka bani sandan. Sandan sun bani ma ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sun gwada mini ƙauna da soyayya da zumunci, sun tarbe ni da kyau. Saboda sun nuna mini inda Kano ma ne za su sai mini shi pack ne, kowane shiri da irin sandan da ya kamaci in riƙa. Na ce sandan, suka ce ai sandan cikin sarauta na ne, sarautan da sandan yake tafiya. Kuma bayan sandan ma an ce in hau doki, gaskiya na ce ba zan iya ba. An ce in hau doki, an kawo doki, aka ce in fito hau, na ce su yi hankuri, dokin gaskiya ba zan iya hau ba, amma sandan dai na riƙa, na kuma karɓi, kuma na yaba, na gode.
Masha Allah, masha Allah. Don gaskiya ai doki dai, Hajiya, da ya kamata ki hau doki, don dokin nan shi ma yana daga cikin sarauta. Eh, yana daga cikin sarauta.
Haka ne, haka ne.
Ana hawan doki saboda shi ma ƙarshe ma kamata a kawo miki doki har gida a ajiye miki. Ranar hawan doki daban, ranar hawan mota shi ma
daban. Haka ne.
To yanzu ya kika yanayin taron sarautar Ghana da taron sarautar Nijar, Najeriya da sauran ƙasashe? Wani bambanci ki gani na Najeriya da na Ghana ɗin? Wani bambanci ki gani?
Wallahi gaskiya dai taron sarautar Najeriya da Ghana akwai bambanci sosai, ba kadan ba, mai yawa. Saboda ka gan sarautar wurin yanda suke yin shi daban da yanda muke yi. Saboda lamarin dogaran ma ya bambanta, nan ba mu da su aka. Ni dai gaskiya ban cika gan su aka ba. Amma ka gan can na gan shi ya zama mini sabon abu. Kuma da muka shiga cikin inda da a yi sarautan, wallahi kowa zai zo, ya zo da dogaran shi da mutane shi, gwanin sha'awa. Gwanin sha'awa. Kuma gaskiya kasan Hausa na daraja sarauta sosai, ya fi nan Ghana. Don kowa zai shigo zai maka gaisuwan daraja. Kowa zai shigo zai maka gaisuwan daraja. Kowa zai shigo zai daraja. Kowane sarki kuma ya shigo, wallahi gwanin sha'awa. Zai zo da jama'an shi ne, da yan bayan shi, da daraja da girma mai kyau. Amma nan ba mu da irin shi, in akwai shi ma ɗaya ɗaya ne. Amma ni ban gan shi aka ba. Gaskiya sarautar Najeriya da nan gaskiya ba za a gama ba. Amma na san zuwa gaba da ikon Allah na Ghana ma zai kyau sosai.
Wannan sai in kun sa baki ciki, sai in ku za ku gyara.
Eh, ka Abin da na gani nan gan nan da yawa rashin fahimta ne.
gan da yawa ba su gyara.
Sarki ya kamaci ka gane, dole ya kamaci kana da mutane kusa da kai. Na gan dai wadansu sarakai suna da wadannan Ghanan ga. Ya kamaci kana da mutane kusa da kai. Don ni abin da na gan can yayi yawa sosai. Sarki kana zaune shi a gyara rigan shi so 10. Shi a gyara rigan shi so 10. Shi a zo a taba nan a gyara mai. Hankalin su duka, akwai masu guide ne sarki, hankalin su duka kan sarki yake. So 10 suna kula da attitude da sarki ke cikin, action da sarki ke cikin. Ka gan nan ba cika kula haka ba. Akwai wadansu da ke da irin wadannan na gansu. Amma masu yawa ni gaskiya ban ga haka ba. Kuma sarki yana da kyau ka doki mai kula da kai, mai kula da adonka, mai kula da shiganka da fitanka. Zamanka in bai yi ba, shi zai gaya maka gaskiya zaman nan a gyara, shi bai gyara ma ba zai gaya maka ba. Don da ka ga rigar shi a gyara nan, shi ga rigar shi an kama nan, hulan wani abu ne shi a dan gyara mai komi yanda ya kamata. Isa komi suna tafiya yanda ya kamata. In mace ma ne aka ake kula da ke, ana duke da wani na je akwai sarakai, saboda mun gamu da sarakai iri-iri. Akwai sarauniyan gold, akwai sarakai dai da yawa gaskiya da muka hadu da su wurin. Wallahi duka gwanin sha'awa, duka na da sha'awa, duka yayi kyau. Zuwansu na da sha'awa, wucewansu na da sha'awa, zamansu wurin na da sha'awa. Saboda suna yi ma sarautan ado sosai. Kowa kuma da zai zo, matan duka da na gansu, kowa ya zo da sandan shi. Na tambayi suka ce, eh, sarautansu na Najeriya aka ake yin shi. Na ce, to, Allah ya taimaka. Mu ma da aka ba mu, Allah ya ba mu iko riƙa shi da kyau. Allah ya ba mu, don ya zama muna sabo, mun shiga cikin sabo. Isa gaskiya aiki ne, amma mun yi imani da Allah da ya ba mu, shi zai ba mu iko yin shi.
Insha Allah. Insha Allah. Kin ga can abin da ya sa mutane ke yawa. Suna ba mota, akwai sarkin mota, akwai sarkin gida, akwai sarkin ƙofa, akwai sarkin lema, akwai sarkin shiri, akwai Ga akwai sarkin doki. Komai akwai sa, an ba kowa mukamin shi, kuma wani bai shiga na wani. Shi sarkin doki yana da masu ma yaran shi masu kula da dawaki. Shi illa ya duba ne ya gani. Sarkin mota shi ne direban mota, wanda inda za a je da sarki shi ne direba, amma akwai motocin da yawa, shi ma ya recruit wasu, su ko suna kula da motoci, suke wankewa, ake menene, amma shi ne sarkin mota. Isa bari mutane sun yawa. Sarkin gida, duk wani abu na gida da sauran shi ke kula. Shi ma akwai wanda zai sa mutane suna duba. Isa bari sarakunan kowa da yaron shi. Ni an bani sarauta in ni ne sarkin lema. Leman nan ni ne kawai sarki, amma akwai wanda zan bari yana kula da leman nan, amma ni ne sarkin lema. Isa bari sarautan mutane sun yawa Najeriya.
Sosai.
Shi sa dogarai su kuma su ne waɗanda wani bai iya zuwa kusa da sarki har ya wuce sai zuwa a bai. Shi ne dogari wanda in wani abu za a yi, dogari ya kamata ya kula. Kuma kamin wani ya zo kusa da sarki, dogarin ma tare, in ma sarki zai zauna sai an tare sai ya zauna. Sai dai kaga kawai sarki ya zauna an buɗe gashi zaune, saboda suna sa rigunan su ne su tare sarki. Ka gani? Isa bari abin na da ban sha'awa.
Sosai.
Kina ganin wannan abin za mu yi mishi Ghana?
Zuwa gaba, ai ka san wani lokaci ma lamarin sarauta na sama sosai, ya zo ya yi sanyi. Cikin ikon Allah, yanzu Allah ya tada lamarin sarauta, saboda yanzu wani shekarun da ya wuce, ko mu ce ma ko shekara 5 ko wani shekara 6 da ya wuce, ba sarauta kamar yanzu yadda ake sarauta. Yasa na imani da Allah zai tashi sosai, sarautan zai yi kyau fiye da yadda ake tsammani. Kuma sarautan da ake yi, sarakanmu da yawa su yi ankuri. Abinda ni na gan nan da bambancin shi da can da nake son jawo hankalin sarakanmu ya zo kai ne, su yi ankuri, su lura da shirinsu. Su yi ankuri in akwai matasa da ke kusa da su, ko mutane biyu ne, in da ka yi shiri, ba shi ke gwada kamar baka iya ado ba. Ka iya ado, amma in aka taimaka maka kadan, yana kara bar abu yayi kyau ne. In ya kawo ra'ayin shi ne ba ke maka kawo naka shi a gyara. Don za ka yi ka cire riga wanga kalan ka ce da ka sa maybe green. Ya ce a'a, yau ina son ka sa blue gani nake son ka sa. Ka gani, yana duba inda za ku tafi da adon da ya kamaci ka yi. Za ka yi ka ciro wani slippers na sarauta ka sa, ya ce a'a, yau sake sa wannan takalmi. Za ka yi ka ciro wani hulla, ka ce hullan ga da ka ce a inda da mu jin nan ya fi karfin wanga hulla, doki wannan hullan ka sa. In dai muna bin advice, sarakai mu duka an fito da kwalliya masu kyau. Saboda ba wai kayan akwai, sarakai suna da kayan ado, amma adon ne ba iya shirya shi ba. Kai mini gafara. Adon ne wani bi shirin, kowa na da wannan problem, ba wai kamar sarakai ba. Sometimes kana kai shiri off the beat. Amma kana samun ra'ayi yi aka, ni wani bi haka zan yi fito in cire kaya. Wani mai gida na ya ce a wan bai ba, inda zaki je nan ki doki wannan. Kaga shan duba kuma gaskiya maganar da ya faɗi nan gaskiya ne, bari in doki wannan. Isa in dai kana bin ra'ayi. Amma wani na nan ko matar shi ta ce mai sarki, yau rigar da ka dokin ga bai ba wo, bari in doki maka wace, ce a ki zaki gwada mini ado. Dama na yi ado na. Yaushe ke idon ki ya bude, ka gan dukkan yana koma da lamarin ka baya. Sai kamar ka fito cikin jama'a, shirin ka bai daidai ba, sha duba idon juna. Ya sarki ya fito aka. Yasa sarakai mu, don Allah don Annabi, a mai da hankali in da yi ado, a dinga kwanta da hankali, a yi selection kayan, a duba yanda ya kamaci a sa shi, a duba hullan da ya kamaci a sa, takalmin da ya kamaci a sa, a yi adon, adon ya yi kyau. Saboda so da yawa kayan na da quality, amma adon ba shirya shi ba. She bari ba gane kan abin ba. Yasa ina rokan sarakai wurin nan a gyara adon da kyau, a duba. Don yadda na gan Najeriya, na gan kamar na tambayi wadansu sarakai ma, suka gaya mini, magajiya, jakadiya, adon ga da mu muke yi, 2 days before mu te, mai cire muna kaya ado ya zo ya cire komi ya shirya. In ya zo kuma da shi da yi ado ya duba ya yi daidai, ko in an cire kayan in an sa in bai daidai ba za a mayar a sake sabon ado. Kagan tun da yana da mai kula da shi, bai fito shirin shi ba zai yi ba. Kagan ba zai fito shirin shi bai yi ba. Da na ce ga sun yi abubuwa da yawa, sun bani sandan daban-daban, suka kuma yi mini lema. Kagan sun yi mini lema, suna daraja sarautansu. Amma nan ka yi mini gafara, ka yi mini gafara.
Lamarinmu da yawa, asada, shan ci asada ya muna yawa, ya bar ba mu gaya ma juna gaskiya. Sarakai suna abota da juna, amma wani na kallon dan wanshi sarki, shirin shi kowane lokaci ya fito ba shi daidai, amma saboda ya gaya mai ya gyara ado ya yi kyau bai fadiwa. Ya fi son a ce kullum shi ke kyau, dan wan nashi dai kullum ya ta shiri off the beat. Don Allah mu rufe ma juna asiri kuma mu taimaki juna. Ka ga mu manda in mun yi wani abu bai yi daidai ba, in an correct mu, mu bar dokan shi wai an rena mu. Shi ke kawo wani ga wani matsala tare da kai, shi ina gudun kar ya gaya maka, saboda yana ganin dan je gaya mai, sarki, adonka na yau da ka yi bai yi ba, gyara, she ce wai ai mai reni. Kuma ba reni ba ne, mai son ka shi ke kula da kai. Magajiyoyi mu, mu duka mu dinga kula da shirin mu, mu dinga kula da yadda da mu yi ado mu shiga jama'a. In muna kula da wannan kuma, in mun yi mun fito cikin gida, ko mai gidanmu ne ko wata yarwanmu ta ce, "Ajiya, na za ki gwada," ce adon ga da bai yi ba, kar ki mata gadama. Shiga ki cire ki sake. Mai son ka shi ke son ka shiga wuri da daraja. Duk wanda ke son ka yana son ka shiga wuri da daraja da muhimmanci. Amma kai wani shiri, sai ki gan kaman kujerar da baka ma sha ki baka, don ba gan darajar sarauta tare da kai ba. Yasa mu yi hankuri, ko kaya kadan da muke da shi, mu dinga wankewa, mu goge, mu gyara shi, mu nemi mayafi mai haske, mu nemi kayan mu sa. In da mu yi shirin da daraja, mu nasu, mu riƙa darajar mu. To wallahi in kin zo wurin sarauta ko wurin program, shi a daraja ki, a baki kujera mai kyau. Amma in kin zo ko ta yaya, shi ki gan kaman ba kina yi ma wani ba ne, kina kashe ma sarautanki daraja ne. Sarautanki kike kashe ma daraja, don kina kashe ma kanki girma. Sai ki ga kamar kin tai inda ya kamace a daraja ki, ba a daraja ki ba. Amma ina fito ga adon mu ne. Yasa mu dinga gyara kanmu ko ina da mu shiga, tunda kin riga kin zama magajiya, kin zama sarauniya, kin zama jakadiya, yi ado ko ina zaki, saboda matsayin da ke hannunki nan. Za ki iya ki fita ba da plan za ki je wani wuri ba, amma shi magana ya iske ki anya, shi ki tafi wurin. Isa kullum kin fita da sha'awanki, in an ce miki wai, "A magajiya, gashi nan wai an yi wani rasuwa ko wani abu," watakila kin riga kin fita cikin gari, amma saboda adonki na da kyau, za ki iya ki bi ki je gaisuwan jana'iza don adonki, kin nasu. Don Allah, don Annabi, matanmu da aka ba ku sarauta da mazanmu da aka ba ku sarauta, mu dinga daraja sarautarmu. Kowane lokaci za mu fita, mu fita da sha'awa. Ba wai sai ka sai babban zani mai kuɗi mai yawa mai aka tukun da ka yi kyau ba. Ko ƙaramin zani ne ka gyara za ka yi haske.
Hajiya, ina son za mu ci gaba da kuma nan nasiha zuwa gare ku sarakuna. Ku ɗauki wannan nasiha ta jakadiyar Afirka, yana da muhimmanci. Za mu je hutu mu dawo, in muka dawo za a ci gaba da wannan nasiha. Don Allah a yi ƙoƙari a ɗauki wannan nasiha ta jakadiya. Sai mun dawo.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani.
Sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
To, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu. Kuna jin tattaunawa mu da jakadiyar Afirka, Ambassador Hajiya Maryam Abubakar kenan. Yanzu kun ji yadda muka faro tun daga yadda suka sauka cikin Abuja har shiga cikin taron, yadda aka kasance. Abin ya yi kyau, ya yi ban sha'awa. Mu ma masu gabatar da shiri mun ji daɗin haka. Jakadiya, yanzu da aka yi taron, mun ga kamar ana raba ma sarakunan da suka zo wurin duka kowa certificate. Bayan wannan mukamin da aka baki jakadiya, akwai wani kuma ɗan Ghana da aka ba wani matsayi kuma wurin nan bayan naki?
To, shan ce wai, eh, akwai waɗansu 'yan Ghana da suka te, amma ban san su ba. Tukunan jama'an da na te da su kuma, su ma an ba su certificate na daraja, na girma. Girma da suke nan, kaman in wani abu ne suna nan dai, kaman kuma dai fadawa na kuma ne. An san da su, an yi musu card ma duka. Dan wani abu ne ko za su shiga Najeriya, za su iya su nuna, an yi musu card, an yi musu daraja. An daraja su, suna nan ne kaman cikin masarauta na. Shi sa an ba su ma wannan, an ba kowa certificate cikin su.
Shi sa masarautarki yanzu, ɓangaren ki yanzu haka, kuma matsayinki na jakadiya, mata zalla ne fadawanki, ba maza?
Eh, yanzu haka dai fadawa na dai ba, ina da maza dai kadan, amma mata ne yanzu haka. Mata ne. Mata ne. Saboda da na je can, akwai wanda da suka hada ni da su, da su suka zama fadawa na daga wurin. Su zaman da na yi ma su suka zamna gabana, su ke kula da ni. Kamar dai yadda nake gwadawan, in wani abu ne rigan su da su ja wani abu su gyara. Daga can sun ban mutane, kusan mutane sun kai ko takwas ko 10.
Mata?
Maza.
Maza, eh, na gan su.
Maza da aka bani su, su ke kula da na zamna, su ke zama gabana, su ke komi, su ke shiga da ni, su ke fita da ni. Su an bani su a can sun kai maza 10. Isa shan ce maza na ciki. Wanda na tafi da su kuma su ne matan da ni da su ke tare.
Saboda kariya, su abin da sa ake sa maza cikin sarautar mace, saboda kariya, su kare ta.
Eh, suna kare, su ke zama gaba, suna tsaye, suna guiding, suna kula, suna komai dai su ke kula. Su yadda ma wani zai bi gabana, su ce ba su ba da hanya ba. Suna tare ka, ka bi gabana, ka bi ta can, ba za su yadda ba. Yasa an bani mutane kuma wurin da suka taimaka mini sosai.
A lalle Hajiya, kin ga bambancin sarauta da na Ghana, akwai bambanci sosai.
Sosai, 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 akwai bambanci.
Saboda can ana ɗaukar ta da muhimmanci ƙwarai. Saboda haka yanzu certificate da aka raba daga can Abuja. Sannan kenan duk wanda ya bar Ghana ya zo Najeriya ya samu wannan certificate?
Eh, ya samu. Wanda da suka biyo ni sun samu wannan certificate, an ba su.
Amma bayan wannan certificate ba a ba da wani matsayi daban ba, wani mukami ba?
A'a, ba a ba da komai ba, ba a ba da komai ba. Ba a ba da komai ba. Kuma mun meet mutane daban-daban, mun meet mutane garuruka daban-daban.
Irin yan wani Congo, wani gari, garuka dai daban-daban, mun hadu wurin sosai.
Dama shi zan tambaya cewa bayan sarakunan Ghana akwai na wata ƙasa da suka zo wurin?
Oh, akwai su sosai. Akwai sarakai da suka fito garuka garuka suka zo, irin su Cameroon, su Chadi, su garuka dai sun zo sosai. Niger, duka sun zo.
Saboda Hajiya, akwai sometime akwai taro da yawa da baki samun damar zuwa. Don kowanne ma na ji tsoro cewa Hajiya da ba ta samu damar zuwa wannan. Amma da Allah ke Allah mai iko ya ba da damar zuwa. Irin wannan taron zuwan shi yana da muhimmanci. Da yanzu gashi kina gaya mana cewa lalle wasu ƙasashe sun zo sun halarci wannan taron.
Sosai sosai.
Su wanda ba su san ki ba sun san ki, sun gan ki, har sun san ki, har su fahimci. In ma wani bako zai baro wata ƙasa ya zo Ghana ma, tun da inda ya taɓa ganin ki wannan taron, ya zo ne ya nemi ina jakadiyar Afirka take.
Sosai.
Ya samu masauki ko kuma sauƙin rayuwa cikin ƙasar Ghana. To dalilin da yasa irin wannan taron tafiyan shi ke da muhimmanci kenan. To bayan wannan matsayin da aka bayar na jakadiyar Afirka, Ghana ke kaɗai ce. To akwai wata ƙasa da anka ba da wani mukami kuma? Kan misali wani matsayin an baki president, akwai wani vice president da ya zama an bayar wannan ranar ko ba a ba da?
Ban gan wannan ba. Eh, ban gan wannan ba. Wanda na gani wata aka bata ita kuma wai uwan marayu na Afirka an rarraba. Ban gan wannan vice ko wani abu ba. A jakadiyan da na gan, saboda ranar maza kuma na da yawa cikin sarautar sosai, sun fi mata.
Mata sun fi yawa.
Eh, haka na gani.
Masha Allah. To kuna jin tattauna mu da jakadiyar Afirka. Wannan matsayin to bai jima da ta ɗauko shi ba, aka bata shi saboda mai kyautatawa da kuma ta riga ta sa kanta a rayuwarta cewa ita bayan taimako ba ta san komai ba, kuma shi take so ta yi. Saboda haka tun da ganin haka za ta yi, su ma suka ce a'a, tun da tana cikin waɗanda ke son rayuwa ta ci gaba, to ya kamata mu ba ta jakadiyar Afirka, ita ce shugaba gaba ɗaya ta jakadancin Afirka. Saboda haka mu taya ta da addu'a, Allah ya sa yadda ta tsaya ma talakawa da marayu da mabukata, shi ma Allah ya tsaya mata haka nan. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin tattaunawar mu zuwa ƙarshe. Muna tare da jakadiya Ambassador Hajiya Maryam Abubakar kenan, kamar yadda kuka sani. Mun hira da ita a baya, a lokacin nan mun hira ne a matsayin magajiyar Wangarawa. Yanzu kuma hirar mu ta biyu shine jakadiyar Afirka, yadda aka je Abuja aka dawo, yadda abin ya kasance duka shine muke tattaunawa a kai. Jakadiya, yanzu misali a ce wani taro ya fito daga manya da za a yi a wata ƙasa daban, misali a ce Cameroon ko kuma Congo, yanzu ya zo kai tsaye a ce cikin sati ɗaya ana buƙatar jakadiya da sauransu, za ki samu damar zuwa?
Zan samu damar zuwa saboda abu ne mai daraja, abu ne mai daraja. Kuma sun bar na san kaman abin ma program in da ya zo ba a cika kawo shi kamar yadda ka faɗi ba, kamar a kira ka kamar sati. Wani lokacin za a gaya maka sati 3, wani lokacin ma program zai kai wata a gaya miki akwai wani taron da ya kamaci a hadu a nan a je a yi. Da ikon Allah, ba da iko na ba, zan je da ni za a yi. Tun da na ce ina cikin Afirka, ni kuma zan taimake Afirka duka lamarin mu ya gaba.
Masha Allah. Don wannan taron kamar na tara ne suka yi. To na san da cewa da an kai shekara mai zuwa za a sake maimaita shi, amma ba a san wace ƙasa za a yi shi ba kuma.
Haka ne.
Ko su yi shi Najeriya ɗin ne ko Ghana ko wata ƙasa daban, ba a sani ba. Muna fata Allah ya sa lokacin nan akwai ƙarfi, kowa ya samu ya halarci wurin.
Amin, amin.
Yanzu jakadiya, muna son ki miƙa gaisuwa ga duk sarakunan da suka zo wannan taron, da wanda suka raka ki, da waɗanda suka yi miki addu'a lokacin za ki tashi da ke nan Ghana duka. Ki miƙa gaisuwa zuwa ga kowa muke buƙata yanzu haka.
To, shin ce ina gaida sarakai na duka. Ina gaida sarki na, Sarkin Wangarawa Alhaji Abubakar Sadiq. Ina gaida shi, ina gaida sarakai na Wangarawa duka baki daya.
Kuma ina gaida wanda da suka tanye ni da ra'ayi da komai har tafiyan ya tabbata. Ina gaida iyayena, iyayen Magajiya da maji dadina da kawayena su Hajiya Fati, wanda suka taya ni duka muka te, da mai mini makeup MJ. Na gode ma ita kuma sosai, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Ina gaida sarakai na Najeriya kuma duka. Na gode ma kowa, na gode ma sarakan duka da yanda suka tarbe ni da yanda aka yi program lafiya, muka je lafiya, muka komo lafiya. Shin ce Allah ya saka ma kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da yake kuna jin tattaunawar mu inda ya kasance, tana miƙa gaisuwa zuwa ga kowa da ya halarci wannan taron da aka yi a Abuja. Duk wani sarki, duk wani bafade, duk wani mai faɗa a ji da ya halarci wannan taron, to tana miƙa mai gaisuwa. Mu ma muna miƙa gaisuwa zuwa gare su. Mu da ba mu samu zuwa ma muna miƙa gaisuwar mu zuwa ga su duka. Sannan muna miƙa gaisuwa zuwa ga Dr. Abdulrazak Ture, shine shugaban wannan taron kuma sannan shine mai wannan tasha da muke gabatar da shiri, wato Hijira TV. Sannan shine sarkin maganin Hausa kamar yadda kuka sani. Bayan wannan kuma shine ke ɗaukar nauyin ainihin wannan tasha da duk wani ma'aikacin da ke cikin wannan tasha. Sannan idan kana buƙata a duba lafiyarka, kamar da kuka sani, muna da Call Hijama kenan. Global Call Hijama shine babban kamfanin da muke gabatar da duba lafiyar mutum, a yi ma hijama, a baka magani, a duba duk abin da kake da ciwon da kake fama da shi. Idan ka zo Global Call Hijama, za a duba ka kuma a baka magani kamar yadda ya kamata. Saboda haka duk wanda ya san yana jin wani zazzaɓi ko wani ciwo ko kowane ciwo kake da shi, kowane rashin lafiya kake da shi, ka zo Global Call Hijama, za ka samu magani insha Allah. Wannan Global Call Hijama shine na Dr. Abdulrazak Ture, sarkin maganin Hausa kenan. Bayan wannan, ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga duk wani mai kallon mu, Najeriya, Nijar, Cameroon da ina duka duniya gaba ɗaya. Ina miƙa gaisuwa ga duka kowa da kowa. Bayan haka, sannan muna son mu gabatar da wani, ko da ke wannan ba yanzu zan faɗe shi ba, zan ajiye shi sai zuwa firar mu ta gaba da Hajiya zuwa shekara mai zuwa in za mu koma wajen wannan taron. Sai mu yi wannan magana insha Allah. Sannan ina gaida ma'aikata na su Prince da sauransu da suke tare da mu, suke da su Rabiu MCR da ni Abdurrauf Abdullahi da mai ɗaki na, wato maman Ashraf, Hajiya Zainab, duka ina mai gaisuwa zuwa gare su. Kisa nan zan tsaya in ce jama'a, sai sati mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da alkhairi.
Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Ka raga ka zauna muke gaishe ka
mai halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama. Sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haye mara sannu a hankali tafiya da saraki. Kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, rayuwa ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka.
Fita kunya.
Sarki.
Ga mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar kalau dawi.
Rana da ke rabon aiki, ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya.
Gaishe.
Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki. Zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi. Talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada, baiwar da ilahu ya yi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka sun sallama sun bi shi. Ashe
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda Rabbu ne ya
To 'ya'yan tsirari a gefe
ce, wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake, a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai yi shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa. A har China ya je, sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga, malam, ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Eh, zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.